Kuma sun yi sa'ar 'ya'ya. Duk mumini ɗan Aisha ne. Wa azwajuhu ummahatuhum. Mijinta manzon Allah, babanta Abubakar. Duk halittar Allah ba kamar mijinta. Duk al'umma annabi ko ba kamar babanta. To me kake so wannan ta samu fiye da haka? Shi yasa da bata haihu ba, sai Allah ya musanya musu da muminai. Yace annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Annabi shi yafi muminai cancantan kansu. Sai ka so annabi fiye da kanka, sai ka so annabi fiye da iyayenka, sai ka so annabi fiye da matanka, sai ka so annabi fiye da 'ya'yanka, sai ka so annabi fiye da shugabanninka, sai ka so annabi sallallahu alaihi wasallama fiye da duk wani mutum mai da kake so a duniya. To soyayya annabi ta tafi wannan, ta rinjayi wannan. Yadda za a gane haka shine duk waɗannan ɗin idan suka ba da wani umarni ko suka ba da wani hani, haninsu ya ci karo da na annabi ko umarninsu ya ci karo da na annabi, to a ga ka fifita na annabi. Kuma yanzu babu wani style da yake burge ka na zahiri da na baɗini kamar irin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. So da haka a gurin ka wayewa da ci gaba da birnantaka shine koyi da annabi. Dan birni shine mai koyi da annabi. Wayayye shine mai koyi da annabi. Ci gaba shine koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka gidadanci da sakarci da susuntaka da wawantaka da shashantaka, duk dai shirin nan guda uku, su shashasha sakarai, to duk sun haɗu akan wanda ya ga hanyar annabi ya kauce mata. Duk alherin duniya ya tattaru ga wanda ya bi annabi. Duk wani sharri kaf ya faɗa kan wanda ya kauce wa hanyar annabi. Zaka in kana son tsiran duniya da lahira ka ba annabi. Jaza'u mudi'ihi harirun wa jannatun, fada'a qawla kuffarin asabarhu jinnatun, fama huwa illa min jahannama junnatun, agasa bihi Allahul wara fa huwa muzinatun turawwisada aw zillatun tatafayyau. Haka mai ishirini ya ce, jaza'u mudi'ihi, sakamakon mai bin annabi, harirun, zai sa riga ta alfarma wacce aka saƙa ta da alhariri, wa jannatun, kuma zai shiga aljanna. Fada ƙaula kufarin, ka watsar da magana kafirai da suka ce asaburhu jinnatun, suka ce hauka ya taɓa shi, watsar da maganar su, aikin banza ne. Fama huwa illa min jahannama junnatun, shi garkuwa ne ga barin shiga wutar jahannama. Saboda ya ce man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Fama huwa illa min jahannama junnatun agatha bihi Allahul wara, Allah ya taimaki talikai da aiko shi. Fa huwa muznatun, shi muznatun ne, shi girgije ne na alkhairi, girgije ne na shirya, girgije ne na haske, girgije ne na ilimi, girgije ne na adalci, girgije ne na zaman lafiya, girgije ne na arzikin duniya da lahira. Muznatun turawwisada, girgije ce da take kosar da mai jin yunwa. In kana jin yunwa ilimi, ka ba annabi. In kana jin yunwa karatu, ka ba annabi. In kana jin yunwa shari'a, ka ba duk abin da kake jin yunwarsa, ka bi manzon Allah, zaka koshi. Au zillatun tatafayyau, ko kuma inuwa ce da take faɗi take yalwa, duk wanda ya shiga cikinta ya gama shiga cikin wato rana kenan har abada. To wa ko zai da raba shi da annabi in ba sakarai ba? Yawwa. Isa an kace a ba annabi sai mu bi ka, kace a saba annabi sai mu saba maka, kuma ba abin da zai faru. Yawwa. Annaha qalat, wani mu'mina tace murra ala Umar bin Khattab bi ghanamin min as-sadaqa. An wuce wa Sayyidina Umar da wani garke na awaki wanda duk na zakka ne, da yake da masu bayarwa da masu karɓar duk masu amana ne. Shi mai bayarwa yana da amana, shi ma mai karɓar yana da amana. Saboda haka za ga mutane suna sauri su fidda zakka, kuma an ba da zakkan nan za a ba da ita ga wanda ya cancanta. Fara'a fiha shatan hafilan, sai ya ga wata tunkiya ɗirkekiya mai nono, za ta dar'in azimin, Tana da hantsa, manya-manyan hantsotsi, hantsanta ya cika da nono. Wa qala Umaru: ma hazihi shatu? Sai ce, wannan akuyar ina aka karɓo ta? Ku duba Sayyidina Umar, zakka fa aka karɓo, amma da ya ga katuwa a ciki sai ce, kai, kai mai karɓo zakka, anya ko wannan ba zali ka ci ba ka ɗauko katuwa? Tunda dama mun ce ka a ɗauki katuwa, ka a ɗauki ƙanƙanuwa. Idan an ɗauki katuwa, an zalunci mai bayarwa. In aka ɗauko ƙanƙanuwa, an zalunci waɗanda za a bawa. Sai aka ce a ɗauki ta tsakiya. Sai Umar ya ga ƙatuwa. Tama mun ce idan shi mai dukiyar shi da daɗin rai ya ga zai ba da ƙatuwar, yace ba talaka za a ba, ba ɗau ƙatuwar da daɗin ran, sai ce a ɗau ƙatuwar, to babu komai. Ko kuma babu ƙatuwar, babu, duk ƙatin ƙatin ne. Mun ce ƙatin ƙatin ne, sai a ɗauka a yi masa ciko. In babu kuma matsakaita, sai ‘yan mutsi-mutsi, sai a ɗauki ƙaramashi sai ya ciko. To shine Umar ya ga ƙatuwa sai ce, kai, ma hazihi shatu, ina aka samu wannan ɗirkekiyar akuya mai hantsa haka? Ka san hantsa akuya in ta girma hajjan ƙasa take. Ina aka samu ta? Faƙalu shatun min sadaqa, suka ce a zakka take. Faƙala Umar: ma ata hazihi ahluha wa hum ta'iuna. Masu wannan ba za su ba da ita da daɗin rai ba, ba wanda zai ɗauki ɗirkekiya irin wannan ya bayar. La taftinin nasa, kada ku fitini jama'a. Dan duk wanda aka ɗaukar masa katuwa sai ya ji wani abu a ransa, duk da aikin Allah aka yi, amma zai ji cewa an ya ɗanyi Allah ya isa, Allah ya isa, ko ka kaɗan ci. La ta'khuzu hazaratil muslimina, kada ku dinga ɗaukan tsadaddun dukiyoyin musulmi. Hayya hazarat ko harazat ko hazarat shine mai tsada, ka ku ɗauki mai tsada. Nakibu an ta'am, ku kauce ma abinci, ku kauce ma mai cin abinci, katuwa ku kauce mata. Nakibu, kau da kai, ka a ɗauki katuwa. Kaga nan Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda, yana son a yi ma masu bayarwa adalci, ka dinga ɗaukan musu manya, kuma a dinga wa waɗanda za a kawo adalci, ka a dinga kawo musu ƙanƙanuwa. Wabtagi baina zalika sabila, a yi tsaka-tsaki. Musulunci akwai adalci. Wa haddasani an Malikin an Yahya bin Sa'id an Muhammad bin Yahya bin Habban annahu qala akhbarani rajulani, wasu mutum biyu, rajulun ɗaya, rajulani biyu, rijalun da yawa, rijalun la tulhihim tijaratu, rajulaini, duk akwai su alqur'ani, akwai rajulun, akwai rajulani, akwai rijal. Ina aka ambaci rajulun? Waja rajulun min aqsal Madinati yas'a. Ina aka faɗi rajulani? Qala rajulani. Ina aka samu rijal? Ar-rijalu qawwamuna min al-mu'minina rijal. Ko shine yace akhbarani rajulani, mutum biyu sun bani labari, min Ashja'a, sunan kabilar su Ashja'a. Su ka san kiyayewa ake yi family, yanzu kamar kakanku sai ku dinga biyarin da sunansa gaba ɗaya. Ana banuwa, mu ne muke watsar da wannan, sai dai a ta sunan unguwa, amma ba a riƙe silsila. A samu wani lakabi na kakanku. Yanzu kamar Alasawa, ai sun riƙe wannan sunan tun na Alasan ne, baban su Alhaji Sunusi da su Alhaji Ahmad da su Alhaji Amin ɗan tata da sauransu. To duk familin suna amfani da wannan sunan. ‘Ya'yan ma sai su dinga sa ɗan tata, jikokin ma suna sa ɗan tata, tattaɓa kunna ma suna sa ɗan tata. Don wannan ɗan tata ya tabi, sai kaga duk familin duk inda suke wannan kalmar ɗan tatan ya haɗe su. To kuma ku samu ɗan wani abu a zuriyarku, sai ku makala. Duk wanda ya fito ya fito ya fito sai dinga haɗawa da wannan suna a ciki. To shine haka suke, shine Ashja'a, sunan wani kakansu ne can. Duk wanda ya fito daga zuriyar sai a dinga raba masa Ashja'a, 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 Ashja'a. Ina jin su ne dai mafi yawa ma suka yi amfani da wannan, amma garin na akwai waɗanda suke dingana kansu kamar wa mai hula. Su ma akwai family mai hula ko babban malamin nan ko Shi ma suna dingana kansu gare shi, almajiransa da 'ya'yansa da waye. A ce akwai mai bargo, akwai mai shinku, duk familin suna amfani da wannan. Ko mai tangaran, ko baban gwari, baban gwari, ko na goda. Duk dai masu arzikin nan na Kano za ga familin su hayan suna amfani na Baba Badamasi da sauransu, ko da suwaye, dan baffa, ko mai kwano, Adahama na Begu. Duk waɗannan masu arziki ne. To za ga familin har yanzu suna amfani da sunayen. To da ka fito daga familin, da an ji wannan sunan an san kai familin gidan wane ne, ko na malamai ne, ko na sarauta ne, ko na arziki ne, ko na wata sana'a ce, a ce kun riƙe wannan. To ashja, da an ce ashja, to wannan ƙabilar tana biyarin da wannan suna. Shi yasa ya ce waɗannan mutane guda biyu daga ina suke? Min ashja. To waɗannan mutum biyun sun ba da labari, suka ce anna Muhammad bin Masalamatal Ansariya, Muhammad dan Masalamata a dukkan duk sahabbai shine mai suna Muhammad wanda ya fi shekaru. Ma'ana shi aka fara sani a cikin sahabbai da sunan Muhammad bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Muhammad bin Masalamatal Ansari. Kamar shine na farko da aka fara sawa Muhammad bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin al'umma annabi baki ɗaya, shi Muhammad bin Masalamatal Ansari. Kana ya atihim musaddiqan, yakan zo musu a matsayin kwamishina ko ministan, sai dai mu ce minista na abin ya ɗan yi girma, ministan zakka, karɓar zakka. Saboda mahimmancin zakka fa minista ake mata, saboda mai bawa da mai karɓa. Fa yaqulu rabbil mal, ku duba wani adalci na Muhammad bin Masalamata, sai ya ce wa mai kuɗin, akhrij ilayya sadaqata malika, fito da zakkar da kanka, miƙo da kanka. Ga garken yana kallo, ga ɗirka ɗirka, ga ƙanana, ga manya, ga matsakaita, sai ce bayar da kanka, don ya auna hankalinka ya ga wace iri zaka ba. In ka ba da katuwa sai ya karɓa, in ka ba da matsakaiciya sai ya karɓa, duk wacce ka bayar sai ya karɓa. Baya tsayawa a ta rigima, sai ce bayar da kanka. In ya ƙirga sai ya koma gefe ce to fitar da kanka. Kuma kaga wannan akwai kunya, duk wanda kace masa bayar da kanka, ka in mai kunya ne zai yi abin da ya dace. Fala yaqudu ilaihi shatan fiha wafa'un, ba zai jawo masa wata tunkiya a cikinta akwai wafa'un, akwai cikawa ta yi daidai ba. In dai ka jawo wacce ta yi daidai, sai dan ka jawo wacce ba ta yi daidai ba zai ce a kaso kanka. Yanzu kai duk katin katin ɗin ka ba da yan mitsitsi ya ce a kaso kanka. Amma in ka ba da wacce ta dace to ba zai ce ƙala ba. Min haqqihi illa qabilaha. In dai ka ba da wacce ta dace, shine ma'anan wafa'un ɗin ne, shine ta tsaka tsaki. Qala Malik, as-sunnatu indana, sunna gabatacciya a gurinmu. Ita sunna tana ɗaukan ma'anoni guda shida. Isan an ce sunna sai ka lura da waye faɗa. Ma'ana ta farko shine lughatan. Ma'anar sunna lughatan at-tariqa, tafarki, wal'ada, da wata al'ada da ka saba, wani abu ka saba kullum kana yi baka fashi, to sai a ce wannan shine sunnar ka, ma'ana al'adarka da ka saba, cikin ma'anoninta a lugha kenan. Sai kuma sunna irin ta Allah. Akwai sunnar Allah ai, sunnatullah, walan tajida li sunnatillahi tabdila, walan tajida sunnatillahi tahwila. Qad khala min qablikum sunanun. Allah yana da sunna. Sunnar Allah shine taimakon wanda ya cancanta a taimake shi idan yana kan gaskiya, karya wanda ya kamata a karya shi in yana kan ƙarya. Allah baya canza wannan. Ba zai ruguza mai gaskiya ya taimaki mai ƙarya ba. Ba zai goyi bayan shirka ga tauhidi ba. Ba zai goyi bayan adalci ga zalunci ba. Sunnar Allah ta tafi akan haka. To Allah ya ce ba ka samun musanyi ko canji daga sunnar Allah. To kun ji sunna ta bi kenan. Ma'anar sunna, sunnar Allah shine al'adar da Allah yake gudanar da halittarsa akai, tsarin Allah Na yadda yake gudanar da al'amarinsa. Kana ƙasa, Allah ba zai maka kai sama ba sai ka nemi hawa sama. Kana sama, Allah ba zai dawo ka ƙasa ba sai kai abin da zaka sauko ƙasa. In ko kaga haka kawai yayi sama da kai, to jaraba kai, jarabta kai ya ga in yayi sama da kai me zaka yi. Haka kawai kaga ya ƙasa da kai, to ya ƙasa da kai ne dan ya jarabce ka ya ga in kai ka sauko ƙasa ya zaka yi. Ai akwai wasu a ƙasan da ka zo ka tarar da su, to su mutuwa suka yi da suke ƙasa. In ka je sama wasu ka tarar, in ka yo ƙasa ma wasu ka tarar. Yasa wani mai mulki ya ce, kai, duniya kenan, juyi juyi. Ya ce da mu muke yi, mu ne masu yi, ana nan aka nan sai aka dawo ana yi da mu, ana nan ana nan sai aka dawo ana shawara da mu, ana nan aka dawo sai aka dawo ana gaya mana in za a yi ko in an yi, sai aka dawo ba a gaya mana. Duniya kenan. Eh, ce to wannan kuma ya ce duk a matakai biyar ɗin nan alhamdulillah. Lokacin da mu muke yi, alhamdulillah. Lokacin da ake yi da mu, alhamdulillah. Lokacin da kafin a yi sai an nemi shawarar mu, to alhamdulillah. Lokacin da sai an yi ake gaya mana, alhamdulillah. A lokacin da aka daina gaya mana ma, alhamdulillah. Na'am, duniya kenan. Saboda haka ita ce sunnar Allah. Na uku kuma sai sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama indal muhaddithin. Idan muhaddithin suka ce sunna, to su abu biyar suke nufi. Abu biyar shine sunna a wajen malaman hadisi: aqwalun nabi, af'alun nabi, taqriratun nabi, sifatun nabi al-khalqiyya, sifatun nabi al-khuluqiyya. Su bahasun su akan abu biyar ne muhaddisun kenan. In sun ce sunna, ma udifa ila nabi min qawlin aw fi'lin aw taqrir aw wasfin khalqi aw wasfin khuluqi. Khalqi, khuluqi, ko halittarsa ko halinsa, ko abin da ya faɗa, ko abin da ya aikata, ko abin da aka yi bai hana ba ko ya goyi baya. Su kuma sunna a gurinsu abu biyar ɗin nan. Su kuma malaman sira, malaman tarihi, su kuma sun ce sunna sukan ƙara bi akan wannan sai koma bakwai. Sai su ce as-sunna indana aqwalun nabi, af'alun nabi, taqriratun nabi, khalqun nabi sallallahu alaihi wasallama, khuluqun nabi sallallahu alaihi wasallama, sai siratun nabi qabla al-ba'sati wa siratun nabi ba'da al-ba'sati. Sai su ƙara biyu. In sunna ce a gurinmu, suka ce maganganun manzon Allah, ayyukan manzon Allah, tabbatawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, siffofin annabi sallallahu alaihi na halitta, siffofin annabi na halaye, tarihin annabi kafin aiko shekara 40 da tarihin annabi bayan aiko shekara 23. Domin a nan muke bahasin mu, binciken mu akan waɗannan ɓangaren guda bakwai yake. Sai ɓangare na biyar ko na shida ne, na biyar su ne malaman usulul fiqh. Su kuma suka ɗau uku a cikin bakwai ɗin can, uku kawai suka ce. Suka ce mu da yake shari'a muke kafawa, abu uku muke magana akai. Shine as-sunna al-qawliyya, as-sunna al-fi'liyya, as-sunna at-taqririyya. At-taqririyya, ma aqarrahu an-nabi, ma fa'alahu an-nabi, wa ma qalahu an-nabi. Suka ce mu abu uku ne inda ake ciro shari'a. Tunda mu shari'a za mu kafa, to inda ake ciro shari'a nan ɓangare uku muka ɗauka. Sai malamai na shida, su ne malaman fiƙihu. Suka ce mu kuma sunna a gurinmu duk abin da ba farilla ba. Wa sunna ma amara bihi shari'u la ala wajhil ilzam, wa yusamma sunnatan wa masnunan wa mustahabban wa naflan, wa yusabu fa'iluhu imtisalan wa la yu'aqabu tarikuhu. Sunna shine duk wani aikin lada da in kai zaka samu lada, amma in ba kai ba baka da alhaki.
Kamar sallar duha, shiga ban ɗaki da kafar hagu, shiga masallaci da kafar dama, fitowa da hagu, sa takalmi da kafar dama, cirewa da hagu. Duk wani aiki ne na lada, amma an gaba kai ba za a rubuta maka alhaki ba. To suka ce wannan shine sunna a gurin. Sai malamai na bakwai, su ne ko malaman aƙida, wanda ake cewa Ahlus sunna. Su kuma Ahlus sunna suka ce mu kuma duk mun haɗe gaba ɗaya, mun ƙara wani abu, shine ma kana alaihin nabiyyu sallallahu alaihi wasallama wa ashabuhu fil aqidati wal ibadati wal mu'amalati wal akhlaqi zahiran wa batina. Duk abin da annabi yake kai sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa na aqida, duk abin da annabi sallallahu alaihi wasallama yake kai da sahabbansa na ibada, duk abin da annabi sallallahu alaihi wasallama yake kai da sahabbansa na mu'amala, duk abin da annabi sallallahu alaihi yake kai da sahabbansa na halaye, na fili da na ɓoye, to wanda ya riko da wannan shi ake kira Ahlus sunna. To kun ga shi yasa an ce sunna sai an duba wa ya faɗa. Dan wani ya taɓa zuwa wani wa'azi, suka ce jama'a garin nan mu mun zo mu muku wa'azi, mu kuma Ahlus sunna ne. So yana gefe ce to mu kuma ahlu farilla ne. Jama'a, da farilla da sunna wanne ya fi ƙarfi? Aka ce farilla. Ya ce to su Ahlus sunna ne, mu kuma ahlu farilla ne. Ba sai an yi farilla ake sunna ba. Shi ya ɗauka wanda aka zo a halari fara'idu salati, sunanu salati. To ai fara'idu salati da sunanu salati wanne ya fi ƙarfi? Fada'ilul gusuli da sunanul gusuli wanne ya fi ƙarfi? Fada'ilul hajji da sunanul hajji wanne ya fi ƙarfi? To kai ahlu farilla ne ko Ahlus sunna ne? In aka ɗauki wannan islahi sai ka ce kai na farilla ne da sunna gaba ɗaya, ahlu farilla wa sunna. Wani Alaramma ne aka je shi kuma a garin su, sai aka ce mu muna bin kitabu wa sunna. Ya ce mu ke ai mu ne kitabun, ku ne sunna, ya haɗu a tafi. Ce mu muna ma abin da muka iya, mu kitabun muke ta yi, shi muka haddace, shi muka rubuta, shi muka yi satu, muka yi shafari, mu yan kitabun ne, ku kuma sai a haɗu da sunnar ku da kitabun mu sai a tafi. Aka ce dama da sunna da kitabun ai tare suke, ita sunnar fassarar kitabun ne. Wallazi adraktu alaihi ahlal ilmi, ita abin da na samu malamai akai bi baladina a Madina, annahu la yudayyaqu alal muslimina fi zakatin, kada a takura musulmi akan harkar zakarsu, a sassauta musu. Wa an yuqbala minhum, ga fassara abin da yake nufin da ka a takura musu nan ba yana nufin ka a ki karɓa ba, a'a. Wa an yuqbala minhum ma dafa'u min, abin da suka bayar a karɓa. Alhaji, nawa ne kuɗinka? Ya ce miliyan 50 ne. Sai ce to ka zaka miliyan ka a ce kai Alhaji ƙarya kake, sun kai 100. Ce to sai ka zo ka bincika 100. Ce ka bashi tunda ya faɗa 50 ɗin ko yawwa. Ka a ce sai an bi diddigi an ga nawa ya mallaka. Tunda dai haka ya faɗa sai a ce to kawo na 50 ɗin, ko duk miliyan 1 kawo 25. In ya ɓoye wani abu kuma tsakaninsa ne da Allah. Kamar wanda yana ta ba da zakka ne ana karɓa duk shekara, sai zo ya ce ya tsiya ce. To sai ka kawo shaidar mutum uku za su tabbatar tsiya ta hauka kafin ka daina ba da zakka. Ko kuma ya zo ya ce a bashi zakka, ka ce Alhaji, Alhaji, ba kai ne kake ba da zakka ba? Ya ce to ruwa da ki babban zakara, yanzu na koma ce masu karɓa. Sai a ce to kawo shaidar mutum uku. Annabi ce hatta ya shuda salasu rijalun, har sai makotanka uku sun shaida cewa an daina ɗora, an daina cin daɗin da aka saba ci a gidanka. Lalle su ce lalle kan ba ma jiyo ƙanshin kaji yanzu, kuma motarsa da huɗu ce yanzu saura ɗaya. Gidan nan ko da wallahi kaga matansa ma irin shaddar da suke saba ita bace. Shi kansa ka duba rigarsa, in dai kaga mai tsada to tsohuwa ce, sababbin za ka ga ba sa kaiwa tsofaffin kyau. Kaga an samu matsala. Shi kuma wannan mai bayarwa mai karɓa ne, sai ya zo karɓa, sai jama'a suka ce ya fayi kuɗi. Sai a ce to ku kashe da uku akan yayi kuɗi. Wato tunda ya ga ana ta bashi da ya kuɗi sai ɓoye. To sai a kawo shaidu uku da suka tabbatar da lalle yayi arziki, sai a ƙi bashi.
Shi kuma wancan a kawo shaidu uku da suka tabbatar ya tsiyace kafin a bashi. Tunda shi wannan a mai kuɗi aka san shi, kaga ba a bashi. Wannan a talaka aka san shi, ana bashi. Sai duniya ta juya. Mai kuɗin can ya dawo ƙasa a matsayin da mai bawa, yanzu ya dawo mai karɓa. Mai karɓar can ya yi sama a matsayin da mai karɓa ne, yanzu mai bawa. Wata ma sai ka ga fa wanda kake ba ɗin kuma sai ya zo yana baka. Wanda ake bawa sai da ana bashi. Duniya ta sha nuna wannan. An sha yi. Yaron ka ya arziki kuma ya ci gaba da taimaka. Shi sa wanda bai san Allah ba zai wahala. In ka san komai a hannun Allah yake, to sai ka duk inda ya ajiye sai ka ji baka da matsala. Babu akhdhu sadaqati wa man yajuzu lahu akhdhuha. Babun karɓar zakka da wanda kuma shi ya kamata ya karɓi zakka da wanda bai kamata ya karɓi zakka ba. Wa ya kamata ya karɓi zakka, wa bai kamata ya karɓa ba? Kowa zai saurara ya ji. Wa haddathani Yahya an Malik an Zaid bin Aslam an Ata bin Yasari. Dan duk malamai ne, Zaid bin Aslam, Ata bin Yasari. Kawai suka zo suka tare a gaban sahabbai suka yi ta kwasa karatu. Ana sura su qal la tahillu sadaqatu li ghaniyin. Baya halatta wadatacce a bashi zakka illa li khamsatin. In kaga wadatacce ya ci zakka, sai ya faɗo cikin abu biyar. In ko ba haka ba, mutum ya cuta balbal. Ligazin fi sabilillah, ya jihadi zashi, sai a haɗa ma kuɗi ya tafi jihadi. Aka ce, kai mai aikin kai? Ce, ni aiki na kudu nake zuwa ina musuluntar da mutane, ina gina musu masallatai su musulunta, sa su a makaranta, koya matansu ilimi. Aka ce a wannan a bashi kuɗi da yawa. To dan ya je ya zama ba abincin su yake ci ba, da nasa ya zo. Dan wa'azin ka je da kuɗin ka ya fi shiga. Amma wanda kake wa'azi za su dinga kama, to ranar da ka faɗi wani mai zafin sai ka ji shiru. Wace mai ke faruwa? Ya ce ai jiya ka yi wa'azi ka ce kaza, shi ne muka ga bari mu bakka da yunwa. Ka ce to jama'a, na janye magana nan ta. Me ya zafi? Shi yasa ake son za ka wa'azi ka tafi da halinka, ka tafi da kuɗinka, ka tafi da arzikinka. Na'am? Sai ka fi daraja. To shine wannan abashi li ghazin fi sabilillah, wanda yake fita yaƙi a tafarkin Allah. Ghazin dama abin da ke kawo yaɗo addini ta ɓangare huɗu ne. Akwai aljihadu siyasi, jihadi na siyasar musulunci, a siyasatu shar'iyya. Shine ka wayar da kan mutane su fahimci mahimmancin musulunci da tasirin musulunci da amfanin musulunci da kuma alherin da musulunci zai jawo musu a duniya da lahira. Wani shine aljihadu siyasi. Da kare musulunci daga abokan gaba da mahara waɗanda suke kawo hari ta sama, ta ƙasa, ta ruwa, duk ka kai musu farmaki ka kare musulunci da nan, shine aljihadu siyasi. Na biyu aljihadu ta'alimi, jihadin yaɗa ilimi, kamar social media na ta ɗaukan karatu ana yaɗawa, a ta rubuce-rubuce, a ta kafa makarantu na islamiyya da za a koyar da. Da din ka shiga garin nan muna tafiya muna waƙoƙin islamiyya, da kowa ɗan islamiyya ne. To a yaɗa islamiyyan nan ta taimaka sosai wajen ilmantar da mutane. Don duk mafi yawa karatunmu da na islamiyyan nan ya fara samun asasi. Da makarantun allo a yi musu gata, a daina yin su a gefen kwata, a daina yin su a rumfar kwano. Kai, alƙur'anin Allah a rumfar kwano, motar ka tana cikin ɗaki. Garejin mota tana da gareji, amma ƙur'ani a wasu unguwannin ba shi da gareji. Sai ka ga malamai ana koyar da izu 60 a bakin kwata. Kuma ka ga wani ya zo ya buɗe ya sa school for kaza, ya ana zuwa ana turanci a cikin ɗaki, ana karanta ƙur'ani a gefen kwata. Kuma ku roƙi Allah ku ce kuna ganin darajar ƙur'ani. Da in kaga an yi tsantsan makaranta tsantsareriya, to ba ta alƙur'ani ba ce, ta boko ce. Lokacin da muka gina Zamzam, wani ya zo ya ga irin yadda muka ginin makarantar nan. Kai, malam, wannan me za a ciki? Na ce ƙur'ani.
Ƙur'ani a nan? Na ce i. Bai saba gani ba to, bai saba gani ba, bai saba ganin ana tsantsara makaranta a sa ƙur'ani ba. Ce ƙur'ani za a yi, makaranta allo ce, sai kuma a raɓa boko don su sha ƙur'ani, su sha tawada, su kuma sha boko. Tun yana operation yana tilawa, pilot yana tuka jirgin sama yana tilawa, na'am, injiniya yana aiki yana tilawa, lauya yana aiki yana tilawa, ɗan siyasa yana aiki yana tilawa, dokta yana aiki yana tilawa. Haka muke so tilawa ta zama, ita ce ta zama ruwan dare. Alƙur'ani ya ratsa mutane, kafin su je su shawo wani abu sun fara shan Alƙur'ani. To wannan shi ne aljihadu ta'alimi, koyar da ilimi, yaɗa ilimi, karantar da ilimi. Ai ta yi, ai ta buɗe majalisoci ana ta karatu free of charge. Kuma kaga nan masallaci ba wani a bakin nan da ya ce kafin ka shigo ga kai ka biya, ba a biya. Amma na ƙofa gidansa ake ma ba zai zo ba, kuma ba a biya. Amma da zai ji kaɗa girin girin kafin ka ce mai an cika. Stadium biya ake, amma a karya mutane ake wajen shiga. Na'am. Aljihadu siyasi, aljihadu ta'alimi, waɗannan su ne suke da mahimmanci, su suke fara yi wa a musulunci wato shimfiɗa shara. Sai aljihadu bil lisan, shine da'awa, wa'azi da karantarwa, shirya hudubobin juma'a da laccoci don a ƙara wayar da kan mutane akan musulunci. Shine ce jahidul mushrikina bi alsinatikum wa amwalikum wa anfusikum. Sai aljihadu bin nafs, in ta kama a ɗau makami a tsare musulunci, in ta kama mu ɗau makami mu tsare rayuwarmu, mu tsare 'ya'yanmu, mu tsare unguwanninmu, mu tsare mutuncinmu. In ta kai wannan garin, to a musulunci ya yadda ka ɗauka. Ya ce man qutila duna malihi fa huwa shahid, man qutila duna ahlihi fa huwa shahid, man qutila duna irdi fa huwa shahid. A yanzu mutane ƙaramin na program Freedom na ce akwai lokacin fa da za a kai ‘ya'yan nan namu da muke ta musu addu'a wanda suka kangare suke ta saran mu suke ƙwace mana wayoyi, za fa kai lokacin fa da za mu juyo kansu kuma fa. Mutanen unguwa a kafa kwamiti mai ƙarfi, kowa ya shiga, mutum 20 su zo su kori mutum 10,000. Haba haba, a karama kalla. A fito a kama su da ƙarfin tsiya, a mummurɗe su, a miƙa jami'an tsaro. In sun ƙara sako su, domin sa abin da za mu yi kuma. Yanzu kaga mutane sun fara, yanzu mutane sun fara ɗauka wannan mataki, tunda an ce mota unguwar nan sun fito, sun zo sun fatattake, sun kakkama su. Da ku an zo duk ana ta gudu, mutane suka ce to mun gudu ina za mu? Yaran mu, ƴaƴan mu ne fa. Wa yake da kwanjin da ba mu da shi? Wa yake da ƙarfin? Wa yake da matasan da ba mu da su? Me suka riƙe wanda ba mu iya riƙewa ba? Saboda haka waɗannan abubuwan wata ran sai ka fito ka taimaka jami'an tsaro, sai ka fito ka taimaka kanka, sai ka fito ka taimaka iyalanka, sai ka fito ka kare mutuncinka. To wannan za a bashi zakka. Da haka irin 'yan kwamiti da suke kafa tsaro, za a iya ɗaukan kuɗi a ba 'yan kwamiti, 'yan kwamiti da 'yan bijilanti na unguwanni, za a iya ɗaukan zakka a basu, saboda suna tsare dukiyar mutane da rayukan mutane da mutuncin mutane. Su za su kwana a sassai musu cocilan, a sai musu kokaraye, a sai musu wannan mai shocking ɗin nan, shocking abin nan, electric shock ɗin nan, a sai musu irinsa, a sai musu abin nan, a sai musu fitilu, a sai musu gorori, a sai musu hular kwano, a sai musu da sauran abubuwa kuma. Yawwa. Aule amilin alaiha. Na biyu, mai aikin zakkar, saboda galadan ganin ido. Mutumin da zai je ya karɓo zakka daga masu kuɗi ya kai wa talakawa, ya yi so ɗaya, ya so biyu, ya so uku, kuɗi na ratsawa ta hannunsa kuma an ce ba shi a ciki. Kara makalla. Dole ha'inci ya dinga shi. Sai a karɓo 500 a kawo muku 400, a karɓo 1000 a kawo miliyan, ɗauko miliyan 1 a cire biyu a hanya.
Ana tafiya ana marin su a hanya, suna raguwa, suna raguwa, ana rage musu tudu, ana rage musu tudu. A aka ce to kai tsaya, nawa ne aka karɓo zakkan nan? Miliyan 10 ne. To ku masu aikin ga biyu, ku kai takwas. Takwas ɗin nan za ta ko ba za ta ba? Kaga an sallame su. Shine Allah ya ce wal amilina alaiha. Allah ma ya sallame su Alqur'ani, ya ce to kar ku manta da masu karɓowa. Allah shi halicce mu, ya san halin mu. Ya ce a bawa amilina alaiha, masu aikin zakkan na. Allah ya ce ku ɗeban musu a ciki, ni ma na saka su cikin takwas ɗin nan. Inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha, su suka zo na uku ma, wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa banis sabil faridatan min Allah. Allah ya ce a ba su. Kun ji na nawa kenan? Na biyu ko? Auli garimin, Allahu akbar. Ko wanda ya ci bashi ya aurar da yarsa. Akwai wanda ya ce mala mala, ‘ya'yana huɗu duk sun samu miji, kuma fulo ba ni da shi. An sa an ɗaga, an sa an ɗaga, kuma kwanciyar hankali na suna gidan mazan, domin kowace ta kai lokacin ta iya ɗaukan ciki. Ga rashin tsaro, ba ni da tsare su. Dan tsare su ne ka ce su zauna a gida kar su fita. To zauna a gida kar su fita, ka musu tanadi. Mace fa 'yar gata ce, tana al'ada sai ka sai mata auduga, tana da kwaɗayi sai ka dinga sa mata ɗan kwaɗan malelan nan su dinga ci da awara, in ba a samu tsire da balangu da naman kai ba. Suna son su dinga gyara gashinsu, sai ka sai musu abin wankin gashi saboda kan gashin ta ya zube. Tana son ta goge kar ta faso ko ta kaushi ko ta yi lalata baƙi. Duk waɗannan abubuwan na mata, kayan kwalliya da kayan tsafta da kayan gyaran jiki da makin nasu dinga goge baki. Mace dole sai da kuɗi ta kana kula da ita. To in kai baka bata ba, wani zai bata a waje. Wanda zai bata nan kuma in ya bata akwai abin da yake nufi. Shi yasa duk mai 'ya'ya mata ka tausaya masa. Duk mai 'ya'ya mata wallahi komai arzikinsa, farin cikinsa da daɗin baccinsa ya ga sun samu mutum na ƙwarai, sun samu maza na ƙwarai, sun tafi ɗakin mijinsu. A lokacin hankalinka zai kwanta. Amma in suna nan suna sakandire ko suna jami'a, kullum suka fita addu'a kake kakka je ka haɗu da wani ɗan wanki. Wallahi kuwa ya shawo kanta, ya raba ta da gida, ya raba ta da dangi, ya raba ta da yanwa. Akwai wanda ya taɓa gaya min ya ce wallahi malam da kake magana nan mu abin ya faru a unguwarmu. Kawai sai muka ga mutum mun daina sallah da shi. Mai himma ne da ƙwazon zuwa masallaci, amma sai muka daina ganinsa. Sai aka tambayi iyalinsa, lafiya? Ta ce wallahi dai an sa za a aurar da yarsa sau ɗaya, an yi sau biyu, an yi sau uku, duk ba a sami kuɗin yin ba. To shine ya gudu kawai. Kuma ma suka ce an ma kai karɓi kuɗin sa rana, an karɓi kuɗin sa rana an kashe, shine ya gudu. To shine aka zo masallaci aka ce to jama'a, malamin nan mai zama a nan kullum wanda yake sahun gaba ko na biyu ba a ganin sa kwana biyu, yarsa ce za a aurar da ita, babu abin aurar da ita, yana ta sa rana yan ɗagawa. Da haka jama'a taimaka, mai wanda zai iya ba da fulo ya faɗa a je a karɓo, wanda zai iya ba da katifa, wanda zai iya ba da gado da sauran kayan aure, mu haɗa mu cece shi. Shine jama'a wani ya ɗaga hannu ya ce ni a zo a karɓi katifa, ya ce ni za a zo a karɓi fulillika, wanda ya ce zanin gado, wanda ya ce kaza. Aka haɗa, aka je aka samu uwa aka ce mata to a sa rana yanzu. Aka sa rana, aka nemi ƙaninsa ya aurar da ita. Sai da ta tare, bayan sati sai ga mutumin ka. Ya zagaya ga me ake ciki, aka ce ai har ta tare. Su waye suka yi? Aka ce mutanen masallaci. Zo ya ta godiya. Irin suna nan da yawa waɗanda ba sani ba, masu irin wannan larurar. Saboda wani kuma abin da zai ba zai gaya kowa ba, sai ya je wajen masu sai da gadaje, da Allah a yi min gado, a rubuta. Tafi wajen masu katifa, ban katifa, ka rubuta. Ka ko waɗanda za su baka set ɗin, su aikin su kenan, su ba mutum set na aure, komai da komai, da katifu da filillika da kujeru da komai, a rubuta, sai su ƙara maka kuɗi. Kamar za ka haɗa set ɗin a miliyan 2, ƙaramin set, sai su haɗa maka, sai su ce miliyan 2.5 tun da bashi za su baka. To sai ka dinga biya kaɗan kaɗan. To wani fa irin wannan bashin ya ci, shi zai kai shi kurkuku in ku biya masa ba. Akwai wanda ya taɓa zuwa ya same ni ya ce, "Malam, na ji kayi magana akan falalar fito da mutane daga kurkuku waɗanda suke da ƙananan laifi da waɗanda aka ga alamar tuba tare da su. To ni ma ina so da Allah ka jagoranta, zan fito da wasu mutane daga 20 zuwa sama." To yadda muke, sai mu tura lauya, sai lauya ije kurkukun, sai ya je ya tambayi su masu tsaron. Ai sun san wanda alaman wani tun da ya shiga kullum haka yake yana nadama, wani kullum yana karatun Qur'ani, wani kullum yana sallah, wani ma kuskure aka yi an zo ta ɗiba aka haɗa da shi. Wani kuma farkon shigarsa kenan, ya ga ya zo bakin masallaci ga takalmin wani ya ɗauka. Ka gani? Farkon ɗiban takalmin kenan. In ka bashi ya daɗe a ciki, haɗu da manya su ce, "Kai, me ka ɗauka?" Takalmin Allah can. Kai da zaka nemi ɗan buda ka tara hanya. To saboda haka sai a tattara irinsu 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 masu nadama. Kowanne sai a je alƙalin da kotun ta ɗaure shi. Kowanne dama akwai alƙalin da ya turo shi, wanda daga kotun nan, wanda daga kotun nan, wanda daga kotunan nan duka na Kano State da na local government. Sai kowanne ya faɗa. Sai a je a ɗauko a ga mai alƙali ya rubuta. Wani zaka ga an rubuta ko ɗauri ne ko tara. To wannan tarar da ba a biya ba, ita ce za a zo a ga to a cikin tarar yayi wata nawa, saura nawa. Misali an ce masa wata 3 ko 20,000, sai wata 1.5, kaga za a iya biyan 10,000 kenan ya fito. To sai a tattara irin waɗannan, sai a je aka karɓo, a je kotunan a bibbiya kuɗaɗen duk, sai a karɓo receipt na duk waɗannan da aka ɗaɗɗaure, sai a zo da receipt ɗin, sai a zo a miƙa wasu da takardar release ta court order, sai a kawo musu. Wane wane, ga takarda an biya masa tara, kuma ga alƙali ya ba da dama a sake shi yanzu. To sai mu har haɗa su, wata ran har ma waɗanda ba sa sallah duk muka saka a ciki. Wanda mun ga su ma dai watakila wa'azi ne za su gyaru ko su musulunta ma ko a rage sharrinsu. Aka ce mun ga wasu kiristoci mutum huɗu, su ma malam suna da kirki, na ce a haɗa da su. Muka tura jami'anmu suka je bakin kurkukun, aka fito da su. Aka ce to kunji kunji, wani ne zai samu malam ya ce yana so ya taimaka muku ku fito. Shi ne aka zo aka yi selecting ɗinku. Daga ciki akwai ma wanda shi akan kuɗin ciyarwa ne. Ni nan ban ga ma hikimar da ya sa alƙali ya ɗaure shi ba. Mutumin da ya saki matarsa yake ba ta 30,000 duk wata ta ci da ‘ya'yanta, sai kuma ya zo yake ba ta 15,000, sai ta ce sai an cika mata sha biyar biyar ɗin nan. Sai alƙali kuma ya ɗaure shi. To da ya ɗaure shi yanzu 15 ɗin ma babu. Kamata ya nan alƙali ya man nasiha, inda 15 ɗin ta fito ya ci ko 15 ɗin. Ko aƙalla a ɗan watakila tattalin arzikin ne ya canza, sai a ce masa to mai da shi 20. A ɗan lallashe shi ana ƙara ana ƙara. Amma wanda yake ba da 15 ka ɗaure shi. Na farko ɗaure shi da kai, ita yanzu ta daina samun 15 ɗin. Sannan 'ya'yansa da matansa da suke gida shi ko ba a yi musu wani tanadi ba, kafin ka fito ya gidanka kuma ya lalace. Dan an ɗaura mutum kuma ba a wa 'ya'yansa da matansa tanadi. Na shi da aka ɗaure musu uba mai ci da su, aka ɗaure musu miji mai ci da su, aka ɗaure musu iyayensa, sai kaga an ɗaura iyayen, an ɗaura matan, an ɗaura 'ya'yan, sakamakon ɗaure mai ɗaukar nauyin iyayensa, mai ɗaukar nauyin 'ya'yansa da matansa. Ai su ba laifi suka yi ba. Shi da ya laifi aka ɗaure shi, sai gwamnati ta yi shiri kuma yana da iyaye tsofaffi da shi yake ci da su. An taɓa kawo min ɓarawo Hizba, aka ce ya saci waya, wani bindibin waya, binjimin waya haka, ba waya irin ta wannan ba, waya, roll na waya. Kai ya aka ka saci waya? Ce wallahi babarsa ce ba ta da lafiya, shine ya saci wayar ya je sai. Na ce to aje a bincika, in an tabbatar lalle ya shiga yanayin da zai ceci rayuwar mahaifiyarsa ya ɗauka, to a zo a yi masa sassauci a hukuncin da za a yi masa.
Kuma lalle wannan laifin al'umma ne. In har uwar wani za ta kai yanayin da ɗanta yana zaune, uwarsa tana shure-shure, ba ta da lafiya, sai ya je ya yi sata sannan zai kawo mata abin da za su yi mata magani. In ko ƙarya yake yi, to ya zama laifi biyu. Ya wa uwarsa ƙarya, kuma ya mana ƙarya, kuma ya yi sata, abin ya zama uku. Abubuwan fa akwai shi yasa sadakan nan da ake bawa da zakka ɗin nan ba ƙaramin kashe fitina take da talauci a cikin al'umma ba. To shi yasa garimin ɗin nan in ka ji zaka tarar da masu basussuka, bashin aure na aurar da yata, bashin asibiti, bashin kuɗin haya. Yanzu wanda ya zo da gidan haya, shi mai hayar talaka ne, shi ma mai gidan hayar talaka ne. Da gidan ya dogara yake cin abinci, kuma ya sa talaka a ciki. Kuma aka zo ƙarshen shekara kasa biyan kuɗin haya. Ya ce ya tashi, ya ce to ina tashi ina za ni? Ce tun ko baka tashi ba ni kuma ya me zan ci? Yana dan Allah ka bani, yana dan Allah ka kawo kuɗi. Ni ma gidan nan kawai shi na dogara da shi. In shekara ta ka bani kuɗin nan, to a ciki zan je in lissafa, in je islamiyoyi, in bibbiya kuɗin tam-tam na yarana, in ɗan sai abin da za a ɗan kora. To yanzu baka biya hayan nan ba, ni ma iyalai na suna cikin matsala. In kuma na bakka na ce kakka biya, ina cikin matsala. In na tashe ka kai kuma kana cikin matsala. Akwai su fa irin wannan da yawa. Zai iya kawo abin da zai ci kullum, amma abin da za a tara na rana guda su suke dukan abin, sai su daki jarin. Yana biyan haya 150, jarin dama bai fi 100 ba. A cikin jarin ake bubbugawa a samu abin da za a yi ƙosai da koko, a yi tuwo, a yi ɗumame da safe. To da rana an ce shekarar nan ta yi, kun ba a samun ranar da za a dinga tarawa, ana tara na hayar. Da an zo an ce biya haya 200, kuma wani hayar kana biyan 150 ɗin baka samu ba, sai ce wai siminti ya tashi. Ka fi shekara 20 a gidan, amma sai ce siminti ya tashi, da haka hayar nan ta koma 300. To wannan abubuwan fa duk wanda yake cikin jama'a ya san da waɗannan abubuwan suna nan da yawa. To shi yasa Allah ta'ala da rahamarsa da jin kansa da taimakonsa ga bayinsa ya ce in ka dunkule zakka ka nemi wanda ake bi bashi kawai ka bashi, ko duka ce bashi, kaga ikon, kaga farin cikin da zaka samar. Wani baya iya bacci saboda bashi. Shi sa Malikiya suka ce wanda ya ɗau bashi kuma mai bashin yana neman sa ruwa a jallo, shi kuma yana ɓuya kasa haɗu, suka ce kai je juma'a. Idan ya tabbatar cewa mutumin nan ya masa ƙofar rago, ya ce to ai tunda na neme shi ban gan shi ba, ai ko ya zo juma'a. Don haka sai ya nemi jami'an tsaro ya ce mu tare shi a ran juma'a. Ka taho da daddumarka sai ka hango shi ana hangenka, sai ka kwana ka je kai azahar a gida. Su ma Malikawa sun duba hatsarin mutumin da ba shi da shi kuma a kama shi a ɗaure. To wannan shi ma a bashi zakka. Na uku ko? Auli rajulun istaraha bi malihi, ko kuma kai aka ba zakkar, shi kuma sai ka siyawa da mawadaci, aka ganta a hannunsa, a ce kai mai haɗa ka da zakka? Ya ce wanda aka ba ne ya siyan min. Kaga wannan babu matsala, tunda ba shi aka ba ba, wani aka ba wa ya siya. Aka ba shi rago na zakka ko aka ba shi sa na zakka. Akwai wani da na taɓa kiransa na ce zo ya karɓi buhun shinkafa, ni ma na samu buhun shinkafa, ya zo ga ɗaya shi ma. Ya ta godiya, ya ta godiya, sai aka ce min ai malam, mutumin nan da ka ba buhun shinkafa ya je ya siyar. Ya ce subhanallah, a kira shi miji. Da aka kira shi sai ce to malam, da ka ban buhun shinkafa da me za a dafa ta? Ba duka na siyar ba, rabi na siyar. Ya ce a cikin rabin da na siyar na siyo gawayi, a cikin rabin da na siyar na siyo mai da magi da yaji. Ai, da yaji ma ai, na ɗan siyo ɗan wake da za a barbaɗa a wake da shinkafa da mai da yaji. So mahaɗin ne shinkafar ba za ta ciyu ba sai an sai da rabi an siyo mahaɗin da za a haɗa. Akwai laifi a nan? Na ce ba laifi. Ce da kamata ya ce lokacin da aka baka buhun shinkafa na ɗora ma 10 kai, ya ce yawwa.
Ya ce to da ba za a ji an sai da komai ba. Man baka shinkafa zalla faraƙal, za ka ci ta ɗanya ne? To in za a dafa ko ba sai an sake shiga wani gwagwarmayar dafa ma aiki ce ba. Da me za a dafa? Me mahaɗin dafawar? Dan ma ba a ce a tafi miya ba, aka ce a yi wake da shinkafa. Don ka je ka siyar da kwano uku a ciki, shi ko mai siyan ya san kwanon nan fa shi yana sai da shi 3,000, amma tun da kai ka kawo sai ya ce 1,000 ne. Ba ka siyar ba ka tafi da abanka. 3,000 za ka siya a hannunsa, amma tun da kai ka zo da ita talaka, an baka shinkafa kwano 10, za ka sai da uku, ka sai kayan mahaɗi, to sai ya karya ya karɓe ta a 1,000 ɗaya, sai ya baka wake, ya baka gawayi, ya baka magi, ya baka mai, da ashana da kananzir. Sai kai kuma ka je sai ka haɗa wannan da wancan sai a ci. Yasa an baka ba mutane uzuri, baka kuma tambaya, sai ka je ka zargi mutum akan abin da watakila kai ya kamata a ce ka haɗe masa wannan. Auli rajulin lahu jarun miskinu, ko mutum ne yake da talaka, abin da makoci talaka, fatu suddiqa alal miskin, sai aka ba wa talakan, fa ahadal miskinu lil gani, shi kuma talakan sai ya ba wa mawadaci. Kamar yadda aka ba wani sadakar tunkiya, makociya ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai aka ba ta ita kuma sai ta ba Barira, ita ko Barira sai ta kawo gida Annabi ta ce a dafa. Aka yanka tunkiyar nan aka dafa, aka cika ta da tukunya, aka sa kayan ƙanshi, malam tana zaɓaɓɓaka. Annabi alaihi salatu wasalam ya shigo sai ya ga ana dafa nama, ya samu guri ya zauna. Da aka gama sai aka kama abincinsa babu wannan nama. Sai ce alam ara burmatan fiha laham, ba na gan ku da tukunya da nama a ciki ba? Aka ce tusuddika ala Barira, ya Rasulallah, irin wanda baka ci ne. Shi ainihin Annabi baya cin sadaka, wannan kuma sadaka ne aka ba Barira, ita ko Barira ta kawo. Sai ce laha sadaka wala na hadiya. Sai muka samu hukuncin musulunci, laha sadaka, ita da aka ba, ita aka ba sadaka, ita kuma da ta kawo gidanmu ta kawo shi da matsayin kyauta. Laha sadaqatun wala na hadiyatu. To shi yasa a nan hadisi yake cewa fa ahadal miskinu liman lil gani. Kuma ka san duk irin yadda kake da wadata, wata ran wani na ƙasa ya baka sai ka ji daɗi, sai ka ji daɗi, sai ka ga yayi zuciya shi ma. Qala Maliku al'amru indana fi qasm sadaqat, al'amarin mu dangane ga raba sadaqa, anna zalika la yakunu illa ala wajhi al-ijtihad min al-wali. Kai mai raba sadaka, kai zaka duba ka ga a cikin sunfin nan takwas wanne suka fi buƙata. Wata ran ka iya cewa zakka wannan shekarar gaba ɗaya a ba fuqara da masaki, ta wannan shekarar kuma a ba garimi na alaiha, sannan kuma wannan a ba fi sabilillah, wannan kuma aje ta libni sabili. Zaka iya ijtihadi wajen fa ayyul asnaf kana fi hajatu, duk ɓangaren da suka fi buƙata, kamar sai zama masu bashi sun fi yawa, ko fakirai sun fi yawa, ko garimin alaiha sun fi yawa, ko mu'allafati qulubuhum ma, mutane sun yi rauni suna son su fice. Aga talauci yana nema ya sa mutane sun fara sabo. Tun yana cewa ina ƙaho a busa, ai kaga ya fara sabo. Talauci ya yi talauci, yana ga tunda dai shi bai samu ba, da akwai ƙaho a hannunsa zai busa alƙiyama ta tashi. Kun san da ba shi da shi, in shi yana da shi, shi ma aka ba da ƙahon ba zai busa ba. To mutum daga ya fara sabo irin wannan, to lallai akwai wani abu a bashi. Muka ji mutum ya ce kawai ma a tashi ma alƙiyama, kansa ya yi caji ya gaba da sai ce kawai yana ga Allah sa wannan juma'a ce ma za a tashi alƙiyama. Ce haba Alaji, haba Alaji, wani ya tafi kasuwa, wani ɗalibi ne yana karatu, wani ya siyo bai siyar ba, kawai ka ce a tashi alƙiyama a wannan juma'ar. Ce to ni ba ni da komai. Da haka ya ce to ya haƙuri kai ma gashi. To kaga an gyara masa saɓansa, an gyara ma aƙidarsa. Wasu lokutan dukiya tana taimakawa wajen gyara wa mutane tunaninsu da aƙidarsu da saɓan da suke yi da tunaninsu ma. Har musulunci mutane sun sa shigowa saboda an musu kyauta. Wasu kuma sun niyyar fita In aka ba sai su zauna. To raunin nan na tauhidi na imani yana ba da kuɗi yana taimaka. Akwai wanda yake gaya miki suna da wani makoci malami mai zafi, yana da zafin irin aƙidan nan ta ɗariƙa, yana da zafinta. So da aka baya bali almajiransu su zo masallacin da ake sallah. Ana kiran sallah su sai su ta hayaniya, suna ga wani ai ba masallaci ba ne tunda na yan izala ne. In ana wa'azi su tafiya su. Sai ne gamu da rashin lafiya, sai limamin masallacin aka ba shi labari, sai ya ce tara manyan manyan masu arzikin da suke masallaci, ya ce malamin nan makocin masallacin nan bai da lafiya. A kara makalla ba shi ba ne yake ta mana kaza a watso mana. Ya ce a'a, ku haɗo kuɗi, kai kawo kaza, kai kawo kaza. Yasa ai malam shine shugaban masallaci kawai, kawo kaza, kai kawo kaza, kawo kaza, kawo kaza, ya har haɗa. Ce to a gaya masa, a gaya almajiransa su gaya masa za mu zo mu duba shi, maƙotansa. Ka ji a gaya masa, ya ce a zo. Ka ji aka ce maƙotan masallaci ne suka zo aka rama kalla su duba ka. Sannan kuma an ji halin da ake ciki, Allah ba da sauƙi, yana dai amsa a ciki a ciki. Da a gama can liman ya karkace, ɗauko wani abu mai kauri, ce wannan kuma daga masallaci ne aka ce a kawo malam. Ce a har da kuma nauyi haka, har da wahala, har da nauyi. Aka ce ba komai malam. Ce to Allah saka da alheri, to Allah saka. Da malam warware shine na'ibin limamin masallacin. Ba ku zo ku ta kafirta mutane, ya za su bi ku? Kuna cewa iyayensu yan wuta ne, wa zai biyo ka? Ku fito da kuɗi ku gani. Mu'amala ta fi shigar da mutane musulunci fiye da a zage su ko a ci mutuncinsu. Kyakkyawan mu'amala da sakin hannu, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Safwan bin Umayya, Safwan bin Umayya yana cikin 'yan ta'addan da suka dinga kashe sahabbai. Da aka zo aka yi yaƙin Hunain, ya zo kallo, sai Annabi ya ce ina Safwan? Ya ce gani. Ya ce ku ware masa akuya 100 a bashi. Ba fa musulmi ba ne lokacin. Ya ce na gode. Ana ce kai ku ƙara masa 100. Ya ce ina godiya. Ce ku ƙara masa 100. Ce ashhadu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Wannan haka yake akramaka. In za ka shekara 50 kana wa'azi, in ba karkacewa kai ba, shi bai masa ba, bai ji an zo inda za a safi su. Sumamatu bin Usal, mutane ya kashe wa Annabi da yawa sahabbai. A kamo shi a ce ku ɗaure shi a irin wannan hasumi, ce ku ɗaure shi a nan. Me hikimar a kawo shi masallaci? Saboda ba kurkuku a lokacin. Sannan ana so ya ga me ake yi ne, abin da yake ta gudun nan wai me ne? Kawai aka ɗaure shi a masallaci, a kawo masa abinci, in zai bayan gida a kwance shi a tafi da shi yayi, a dawo da shi a ɗaure. Sai ga zuwa cika a masallaci, yana zaune yana kallo, a yi sallah, a yi sallama, a watsi. Aka yi kwana ɗaya, Annabi ya same shi ya ce Sumamatu, ce ya Rasulallah, in ka kashe ni ka kashe mai rai, kuma na cancanci kisa don na muku barna. In ka yafe min za ka samu godiya. In ana neman kuɗi dangi na su iya haɗa ko nawa ne su fanshe ni, don ni da shugabansu. Sai Annabi ya murmushi ya wuce. Gobe ma haka, jibi ma haka, sai da ya kwana 3 ana nuna masa musulunci a aikace. A cikin wannan kwana 3 sai annabi ce Thumama, ya Muhammad, ya ce tafi an yafe ma, ka tafi an yafe ma Sumama, duk abin da ka yi an yafe ma, jika. Sai Sumama ya tafi bayan gari, sai je wanka, sai gashi ya dawo. Zai ce na dawo ya Rasulallah. Da ce da duk duniya ba wanda nake ki irinka, amma abin da ka yi min ɗin nan ba wanda kuma nake son duk duniya irinka. Ce da duk duniya ba garin da nake ki irin wannan garin naka, yanzu duk duniya ba garin da nake so irin garinka. Ce da duk duniya ba abin da nake ki irin addininka, yau ko ba abin da nake so in shiga irin addininka. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Sai ce kuma yanzu ka ɗauke ni, ni ne wakilinka a garinmu. Ni man gari na noma suke, alkama suke, mu muke siyawa da maka alkama, kuma na ga makan nan suna yaƙi da kai. In ka ce a daina kai alkama maka, to daga yau maka za su shiga yunwa. Kaji ya fara yaƙi nasa. Ana ya ce ba aiko ni in wa mutane azaba da yunwa ba.
Suka je dai kai. Duk da ya tafi hakan, sai da ya rage akai alkama, sai da Quraisha suka rubuto wasiƙa suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabin nan naka da ya musulunta, a gurin su muke siyan alkama, ya daina siyan mana da alkama yanzu. Annabi ya ce a gaya masa ya sassauta musu, ko da ana faɗa da su ai ba a kamata a yin wata su ba. Me ya ja wannan? Mu'amala. Babu mu'amala ya fi tasiri da kuke ganin sa. Ba so ake duk abin da aka faɗa sai ka mayar ba. Mai faɗa wawa ne kai, ko mai faɗa mai hankali ne. Mai faɗa bid'a ne kai kuma sunna ne. Wawa ne mai mahaukaci ne kai mai hankali ne. Shi sa Allah ya ce wa iza sami'u lagawa, sai ya ce me? Raddu, sai ya ce aradu anhu. In suka ji kalmomin batsa suna fita daga mutane suna gaya musu, a'radu anhu, sai su kawo da kai. Wa qalu lana a'maluna wa lakum salamun alaikum la nabtagil jahili, la nabtagil jahili. Sai kalmomin ka su bambanta da na wancan. Duk mai hankali ya ji ka ya ji shi, ya ganka ya gan shi, ya ga abin da kake, ya ga abin da ake yi. To wani kuma duk da kake ta wa'azin nan kake ga kamar kawai ya kamata ma a gane. To duk malamin da ka ja ce ya kamata mutane zuwa yanzu su gane, to bai iya wa'azi ba. Annabi Nuhu sai da ya shekara 50,000 ko bai ce Allah na gaji ba, ko bai ce Allah yanzu ba su gane ba. Sai da Allah ta'ala da kansa ya ce masa lan yumina min qaumika illa man qad amana. Da ba da an gaya masa wannan ba, da har yanzu annabi Nuhu yana nan. Inda ba Allah ne ya ce taho lahira ba, da sai ya zo ya tarar da al'umma annabi ya ba annabi ya ci gaba da wa'azi. Saboda ya ce lan yumina min qaumika illa man qad amana. An rufewa al'umman ka ƙofar karɓa, ba wanda zai ƙara karɓa. To me amfanin? To tunda dama dan a karɓa kake zuwa. Sai ce rabbi la tazar ala lardi min al kafirin dayya. Amma da ba dan an ce haka ba, akwai fa wanda tunda annabi yake wa'azi bai musulunta ba sai bayan shekara 20 yana jin wa'azin annabi, sannan aka samu da musulunta 20. Sai a fatawa Makka. Fatawa Makka a shekara ta 8 aka yi bayan hijira. An yi 13 a Makka, an yi 8 a Madina, 21. Sannan ya zo ya ce to yanzu ya gane. Wanda ya fi kowa iya wa'azi ya yi wa'azi, wani yana ta ji, yana ta ji, yana ta ji har shekara 21, sannan ya zo ya ce yanzu ya gane. Kai da baka iya wa'azin ba, kai ai sai a ƙara maka ɗaruruwa ma. To da aka faɗa ne naka, ganewa daga Allah ne ko? Kuma ba ka sa lokacin da mutane za su gane. Nan fa muka samu waɗa nan ɗin nan na zauna shekara 18 da suka wuce baya. Mun yi darasi uku, na huɗu ya gagara. Ko huɗu muka yi ne, na biyar ya gagara. Na zo zan fito daga gida sai ga Alhaji Yusuf ya bugo min waya, ce kana ina? Na ce ina gida. Ce to gani nan. Na ce ni da zan taho gurin ka? Ya ce a kakka fito, ina zuwa. Sai gashi a gidana bayan la'asar. Ya ce min yau ba za yi karatu ba. 23 ko? Ya ce min yau ba za yi karatu ba. Sau ya ce a ba za yi karatu ba. Ya ce saboda mobile ɗin da suke kawo mana, commissioner of police yana kawo mana mobile ɗaya su tsaya nan mota ɗaya ko ɗaya su tsaya can mota ɗaya, haka muke karatu. Ya ce to ya janye su, na sa akwai na ba ƙasa. Tunda aka janye jami'an tsaro, ya ce ba za su zo ba, to akwai wani abu da aka shirya, kak ku zo, kai kakka zo yau, shi ma Malam Jafar kai zo gobe, a dakata. To lokacin babu social media da za a sanar da masu tahowa. Mutane kowa ya alwala daga unguwanni, kowa ya sako muwaɗɗarsa, ya riƙo muwaɗɗarsa ya taho da ita. Nan kuma ashe an jibge 'yan daba a nan, an jibge 'yan daba a can, an jibge 'yan daba a can, cewa duk wanda ya zo ku kashe su, ladan yana gare ku, in akwai alhaki yana kanmu. Ana zuwa sai aka fauro mutane da sara. Sara, wani ya shiga nan lungun aka bi shi. Akwai Sha'ibu mai sai da littafi na Ɗorayi. Wani ya kafa masa wuƙa nan sai da ya zagaya nan. Naman nan tun daga nan ya dinga kwashe naman nan gurin sai da haka. Nan haka in ka ɗaga naman sai haƙoransa ga safi. Akwai wani Rabiu da ya nan gurin aka bi shi yana Muwaɗɗa ce fa ana ai ba ta Maliku ba ce wannan. Ana kawo masa duka Yana karewa da muwaddar. Ita kanta muwaddar ta sha kokara, an sassari muwaddar. Di ya zo an sassare ta. Saboda an kama duka sai kare da muwadda, yana ta Maliku ce ba, ana ina wannan ba ta Maliku ba ce, taku ce. Ba ta Maliku ba ce. Haka aka yi wannan abu. Nan unguwar shi nan abisu si nan abisu si nan. Muna can ofishin Dr. Abdullahi Bature, Allah ji kansa. Aka kawo mana mutane, wani kansa a fashe, wani an yaga nan, wani an keta can, wani an karya can. Aka dinga ka kai sa asibiti. Wani aka je aka yi masa ɗinki. Aji sai ya ce ku saurara, za a ci gaba. Za a ci gaba. Wannan masu saran wataran su ne a gaban ku insha Allah. Ba hankali. Ita na gayyato Malam Abubakar Gumi ya zo unguwan nan. Ice haka aka rufe shi da jifa. Nan unguwar Sheikh Abubakar Gumi ya zo aka rufe shi da jifa. Sai cikin ina ne nan ko aka sa nan sitirum ɗin Alhaji aka saka shi. Eh, sosai. Ka ce Malam Abubakar Gumi a nan. Tab jama'a, iya ladanku iya saranku. To yanzu da Allah in ba abin abubuwa da tsanaki da hankali da hikima da basira da ana mai da wannan wawantakar, ai da abin ba zai yi ba. To shi yasa hikima ita ce duk wanda ya shekara 30 yana wa'azi ya san tasirin hikima da usulubi mai kyau ya fi taimakawa jama'a fiye da hauragiya da hayaniya. Ko da kuwa hauragiyar a matakin farko ta yi amfani, amma marhalarta ta wuce. Yanzu marhala ce ta hujja da dalili da kyakkyawan mu'amala, ita ce take tasiri. Walau kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlika fa bima rahmatin min Allah linta lahu wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina walakinna Allah allafa bainahum innahu azizun hakim. Udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Ba hasan ba, ba hasana ba, ba husna ba, ahsan. Ahsan matarsa shine husna, hasan kuma hasana, ahsan husna. A yi da mafi kyau. Allah ya ce in akwai mai kyau ma a ajiye shi, a ɗauko mafi kyau, ba mai muni ba, mai kyan ma a ajiye shi, a ɗauko mafi kyau. To da Allah shi halicci mutane, ya san yadda suke karɓa abu. Suna son a mutunta su ko da ba kan daidai suke ba, ana son su karɓa. Ma wani dama yana ɗan girman kansa, ɗan burbushi, in ka ƙara masa sai ka ƙara nisanta shi, sai ka kore shi. Liman fa tsawaita sallah kaɗai ya annabi ya masa faɗa, yace a fattanun anta. Yau mutane doguwar sallah suka ka ƙararsa, annabi ya ce a fattanun anta ya Mu'az. Ka duba girman Mu'azu a wajen annabi, ya ce kai Mu'azu, fitinan mutane za ka yi. Bakara ya ja wani matashi ya ji ya yanke, ya je ya sallah sai ya tafi. Sai da ya kai ta a raka a farko. Su ko mutanen garin ya za su yi tunda shine limami? Shi wani matashi da ya ga ta yi tsawo da yawa kawai sai ya ce assalamu alaikum, sai koma gefe ya sallah sai ya fita. Sai da aka gama aka ce masa ga wani can da kana sallah ya yanke, sai ya ce ai munafiki ne. Shi kuma ya je ga annabi ya ce an ce masa munafiki. Annabi ya ce a kawo limamin. Aka kashi ya ce a fattanun anta ya Mu'azu, me yasa ba za ka yi musu wa shamsi wal laili wad duha lam nashara irin su zaka dinga wale mutane? Man salla bin nas falyukhaffif fa inna fihim ad-da'ifa was-saqima wa zal hajati wa man salla li nafsihi falyudawwil masha. Yawa in za ka yi sallah kai kadai, annabi ya ce kai tayinta da tsawo. Ko ka gaya ma mutu jama'a yau saboda mun za mu fara asuba da wuri, zan ja wan najami da wal qamar. Saboda haka kada wani ya ci an tsawaita. Sai ka ga kai mutane bayani kafin a fara sallah. Wanda ya ga zai dan zauna sai an kusa gama ya tashi, sai ya tashi. Ko? Amma al'ada ka ce ka saba kana tsawaita mutane kuma suna zuwa a haka, shikenan. Amma kai ba mai tsawaita ba ne, ranar da ka tsawaita to kai mutane bayani. In suka ga an tsawaita sai su ta gunaguni, musamman yanzu. Mutum sai ya awa ɗaya akan social media, amma da an fara karatu ko an fara sallah sai ya fara duba agogo. Amma ana social media ko ana bal, Za a yi minti 40 da nawa ake yi kwatan farko? Minti 90 ake ana bal, amma sai ya ce an gama. Da an ƙara mana lokaci da mun farke. Wa asa an yanta ila zalika ila sinfil akhira, wataƙila ka ɗaga zuwa wani sinfin ba da amin au amaini, bayan shekara ɗaya ko biyu, a awamin ko wasu shekarun. Fa yusaru ahlul hajati, sai a fifita masu buƙata, wal adadi, da wanda suka fi yawa, haisu ma kana zalika, duk inda suke. Wa ala haza adraktu man arda min ahli ilmi, malamai haka suke yi. Qala Maliku: laysa lil amili ala sadaqati faridatun musammatu. Shi wanda yake kula da sadaka ba a ware wani abu musamman dan shi ba, illa ala qadar ma yaral imamu, sai abin da liman ya ga yafi dacewa, sai a bashi abin da aka ga yafi dacewa. Allah ya samu dace.
Amin. Ya ba da lada.